Mijina ta ce mijina ya zaɓi ko ni ko ita. Story time. Na san da cewa uwar mijina ba ta so na da mijina tun kafin nan auren mu, amma ban taɓa tsammanin ƙiyayyan nata ya kai haka ba. Kafin nan muyi aure, mijina yana yawan faɗa min da cewa kar in damu, za ta so ni nan gaba. Amma sai dai kash, ko bayan auren mu ta ci gaba da nuna min ƙiyayya. Duk yanda na so na kyautata mata, sam abun ya ci tura. Ban san me nayi mata ba ta tsane ni haka. Ko da yake na samu labarin an so mijina ya auri wata ƴar ƴar uwarta, amma da yake mun jima muna soyayya da mijina. Tun ina da shekara 18 muka fara soyayya da mijina, har na kai shekara 25, kuma tun muna university muka fara, kuma ya zo ya aure ni. To a lokacin na ji labarin an ce an so a bashi wata ƴar ƴar uwar maman shi ya aura, sai dai ya nuna musu yana da wanda yake so. Ko da uwar mijina ta san da cewa ni ce mijina zai aura, ta yi ta kira na tana nuna min ba ta so na. Barazana kala-kala babu wanda ba a yi min ba, wanda kuma na san daga gurin uwar mijina ne yake fitowa. Amma sam na ƙi in rabu da shi. Sai dai na faɗa mishi ga abin da nake fuskanta, ya yi ta bani baki, ya dinga bani magana akan cewa kar na damu, za ta so ni bayan aure. Ko da aka yi auren mu, da na je na gaishe ta irin bayan kwana 2 da bikin nan, nuna min ta yi ƙiri-ƙiri akan ba ta so na, sannan sai na rabu da yaro na, akan cewa na mallake mata yaro. Maganganu dai babu daɗi wanda take faɗa min, kamar ba ta da ƴaƴa mata. Ban san me nayi mata ba. Haka na ci gaba da mata ladabi da biyayya. Sau 10 idan zan je gidan, tsaraba daban-daban nake kai mata. Amma kuwa sai dai ta amsa babu yabo ba fasala, babu nagode balle madalla. Ita a ganinta kayan ɗanta nake kawo mata. Amma abunda uwar mijina bata sani ba shine, ba wai don mijina nake kawo mata wannan abun ba. Hasali ma idan zan zo gidan mijina baya bani komai na kawo. Duk wani abun da nake yi a jikina da kuɗin mahaifina nake yin shi. Amma ita ganinta cewa a'a, ai kayan ɗanta ne, don haka idan na kai mata sai ta karɓa irin ba yabo ba fasala, tana wani yi tana cika tana batsewa. Sannan kafin nan na bar gidan nan, tabbas sai na bar gidan da hawaye ko kuma da ƙunci a zuciya na. Tsanan ya kai ya kawo har matan ƴaƴanta sauran ma basa so na, domin ta riga da ta hure musu kunne a kaina. A gidan nan ina ga in aka cire mahaifin mijina da kuma ɗaɗɗaya daga cikin ƙannen shi, sai kuma yayyinsa maza, sauran kan sai a hankali, basa so na. Hakan yasa ko ana sha'ani a gidan ban cika son zuwa ba. Sannan ma ba'a cika faɗa min ba, sai dai in ga mijina ya faɗa min cewa ga abunda yake faruwa. Amma daga gidansu ba'a taɓa kira na a ce abu kaza ya faru ba, sai dai mijina ya faɗa min. Kyautata mata ta hanya da dama, in siya atamfa, sabulu, abubuwa na kai mata. Abinci kam bazan iya ƙirga sau nawa na dafa na kai mata da hannuna ba. Amma abunda yake damuna shine kamar uwar mijina nan baza ta canza ba. Haka yasa na ci gaba da sha'ani na. Sai dai bayan shekarar mu zuwa 1, 2 da aure, shiru kake ji haihuwa bai zo ba. Duk da mun je asibiti da dama an tabbatar mana da cewa lafiyar mu lau, lokaci ne kawai bai yi ba. Amma kuwa uwar mijina ta fara takura min akan maganan haihuwan nan. Dan kuwa sau 10 ta zo gidana, sau 10 sai ta min maganan haihuwa da gore-gore. Idan kuma na je sha'ani a gidan ko kuma aka je wani abu irin matan ƴaƴa, idan na kira ɗaya daga cikin jikokinta za su min abu, sai ku gani irin tana musu kar su zo, ko kuma irin dai ana nuna min ni ban haifa ba, na takura ma ƴaƴan wasu. Shi yasa ma idan na je gidan ban cika son aikan wani ɗa na gidan ko wani abu ba. Amma idan nayi abu da kaina, mijina sai ya ce min ba ga yara a gidan ba, bayan shi ya san irin abun da nake fuskanta. Ranar da bazan taɓa mantawa da shi ba shine ranar da uwar mijina ta zo akan cewa lallai sai dai mijina ya rabu da ni. Babu irin haƙurin da ban bata ba, ina kuka yana kuka. A gaban idona ta ce ya zaɓi ni ko ita. Haka ina ji ina gani mijina ya yi min saki ɗaya.
Na wuce na tafi gidanmu ina kuka, domin bata bar gidan ba sai da ta tabbata na fita a gidan. Mijina yana baƙin ciki. Bayan isa na gida na sanar da abin da yake faruwa a gida. Already an riga da an san da irin tsanan da take min. Sannan iyayena sun nuna ba sa son auren nan. Amma ganin na dage, sannan ni kaɗai ce ƴa mace ga iyayena, ya sa suka amince. Bana da wata ƴar uwa na mace sai yayyina maza da nake da su, sannan ni ne auta a gidanmu. Hakan ya sa duk wani abu idan na ce ina son shi, to ana yin mun. Ga shi kuma yanda wannan ya zo ya kasance. Mahaifiyana da mahaifina ba su ji daɗin abin da ya faru ba, amma ya za su yi tunda ina son mijina? A yammacin ranar mijina ya kira yana bani baki, sannan da daddare ya zo gidanmu. Sun so su nuna mishi ɓacin ransu, sai dai na nuna musu ba laifin shi ba ne, haka dai suka ja suka yi shiru. Sannan ma ai siriki ne, ba za su so su yi mishi wulaƙanci ba tunda aurenmu bai ƙare ba, da kwai sauran igiyan aure a tsakaninmu. Bayan ya zo ya bada haƙuri a gidanmu, sannan ya tafi bayan ni ma ya bani baki. Muka ci gaba da magana har na yi idda, mahaifiyan shi bata amince ya dawo da ni ba. Yanzu na samu miji zan yi aure, duk da akwai soyayyan tsohon mijina a raina. Shi kuwa matan da aka bashi ya ƙi amincewa ya bada haɗin kai a yi aure. Yanzu mahaifiyan shi ko da yaushe sai dai ta kira ta sa a kira ni a yi min tijara, har yarinyar da aka bashi ya aura ma tana sa tana kira na suna yin min tijara, ko kuma a turo min da zage-zage akan na ƙi na rabu da shi. Na samu miji, ina son in yi aure, amma soyayyan shi na zuciya na. Sannan kullum mun magiya yake yi akan don Allah na bari a sake ɗaura mana aure. Amma ina tsoron abin da mahaifiyansa za ta yi. Sannan ga kuma irin wulaƙanci da ake kira ake min waya kawai saboda a tunaninsu ni ne na hana shi aure. Don Allah ku bani shawara, shin in koma gidan tsohon mijina ko kuma na yi aurena na rabu da shi? Domin kun ga abin da uwar mijina take min. Ban san ya zan yi ba. Ƙwaƙwalwana ya ƙulle. Iyayena sun nuna na yi aurena, amma na nuna musu ina son mijina. Wannan sabon mijin da zan aura kuwa yana ta nuna damuwansa akan yana son a ɗaura aurenmu, don ma bai taɓa aure ba shi. Don Allah ku bani shawara, na koma ko kuma na yi aurena na fita harkan tsohon mijina? Zan kasance a comment section. To jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, don Allah ka riƙe opinion ɗinka. Allah ya sa mu dace. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya yin magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280, ko kuma ka min magana a Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya. Kar ku manta ku yi subscribing akan YouTube channel ɗinmu, link on my bio. Allah ya sa mu dace. Kar ku manta ku yi mana sharing wannan bidiyon ɗin, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section.